Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri, Mutum da Sana'arsa. Shirin da Almansur TV ke gabatar muku lokaci zuwa lokaci domin bayyana irin ƙoƙarin da al'umma suke yi a wajen ayyukan yi, sana'o'i da sauran abubuwa matara kama da haka. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna a nan unguwar Maraɗawa Ɗan Rimi, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu gyaran injin ko kuma janareto da ake ce ma Chef Lawali, domin jin wane ne Chef Lawali, ta ina ya soma, kuma hana irin hali yake ciki akan irin wannan sha'ani na gyara. A madadin sauran abokan aiki, suna na Mansur Sani, nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri na Mutum da Sana'arsa. Ku kasance a tare da mu. Chef, sai a gaya masu kallo da sauraro suna da kuma matsayin da muka iske ku a wannan waje.
To, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na farko dai ina matuƙar godiya da kuka ziyarce mu gidan talabijin da gidan radio. Kuka ziyarce mu ku ga menene muke yi, ko menene sana'a mu, ko ba muke tafiya da mutane bisa ka aika mu. Wannan unguwa sunanta unguwar Maraɗawa Ɗan Rimi. Kuma ni sunana Lawali Takurada. Inkiya ainihin sunana Lawali Umar nake. Wannan dai unguwa sunanta unguwar Maraɗa kuma Ɗan Rimi. Nan ne muka taso ko muna nan cikin ta har yanzu. To, alhamdulillah. Lalle na taso na tar da mahaifa na, ƙannan babana suna yi bisa kyan gyaran motuna Vespa, har Allah ya samu ka zo wajen gyaran mota. Sanadiya dai wannan aiki nawa daga gyaran moto ne. Sanadiya sai ce kai ni gyaran motar nan ni ya ma ishe ni, amma ina so in tai garage. Shikenan ce ni na rasa ma wanda zai kawo ni garage, sai na ce tsada in shi in ga wani lattijo yana kaka gare ni, sunan shi Abu Sarkin Rawa. Sai na je na same shi, na ce Abu, ya ce ina ce gaskiya yanzu lakwal gani aida daga lakwal ba ni lakwal, gani kuma ɗan aikin da nake yi, kuma gani na taya wace a wacan banza, ni dai gaskiya ina buƙatar in shiga garaji. Sai ce to taho mutum in kai ka wajen Mangal inda Mamman Sanva yanke. Na ce ba matsala. Muka zo ya kawo ne, ce wanga yana aiki nan, kunji kunji alfarma nake so a ɗauki wannan. Suka ce a kawai in kama aiki. To shine sanadiyya ta. Muna nan na yi shekara 2, 3, cikin ta huɗu sai Allah ya sa ana ta aikin noman rani. Yanzu a misali lokacin da muka fara gyaran motar yanzu shekara 40 ba biyu. In aka kawo gyara, muna cikin gyaran mota, sai Mamman Sanva sai ce mana yaka wannan gyaran da aka kawo mota ce muke gyara, har wannan injin din kana iya gyara. Sai ce kwance in gwada maka yadda ake yi. Ka ji sanadi ya gyara na daga nan.
Da shekara nawa ka shiga koyan gyara?
To, yanzu dai ina da shekara 50 cikin da ta huɗu nake.
A duniya.
A duniya. Kenan in kai da shekara 40 ba biyu, kaga shekara 16 za ka raga ko? To yanzu tana da shekara 16 nake wannan gyara.
Ka ba da mamaki a lokacin da kana ɗan yaro watakila cikin sauran dangi da abokai.
Gaskiya alhamdulillahi. Ka san mutum ba ya alfahari ya ce shi wane ne. A duniya ke gayin mutum. In ka yi abun ƙwarai duniya ta gai ka. In kai lala kuma duniya ta gayin ka. Da ka wuce ta za a kun gashi in. In kuma ka shibka abun ƙwarai sai ya cimo maka, sai za a kun gashi in ya mana wani abu na ji daɗi. To har yanzu dai mutane ka san cikin duk aiki na duniya akwai abu biyu zuwa uku. Na farko akwai hasada, na biyu akwai ƙiyayya, na biyu akwai ba ni ƙaunarka. Ka san mutum ko in yace bai son ka, ko cikin ruwa kai rawa sai a cika ta da ƙura. To wannan ƙiyayya mu kuma mu kula da ita. Mun san da ba don wanda Allah ba da gabata da ɗaukaka sai ya samu wannan, kuma sai ya yi haƙuri da jama'a. Mai sana'a irin tamu sai ya yi haƙuri. Kuma alhamdulillah cikin waga sana'a na farko dai na taso cikinta na koya ma ƙannena sun zama magidanta. Yanzu daga mai haihuwa takwas sai mai haihuwa nawa. Cikin formation da Nijitech ta bamu, an bani mutum 40 in koya masa aiki.
A shekaru da suka wuce.
A shekaru da suka wuce. Yanzu Nijitech muka fara. Bayan mun fara da Nijitech muka koma ACF ko ACH ko ACF. Sannan muka koma tun da farko ma na dawo baya.
Niyya da ƙoƙari muka fara publicity, ana mamaki hari famfo mai kawo ruwa. Sai an fif Eh, sai an fif ta zo ta ce za ta farma mu lokacin da Eh, in an kawo muke haɗawa.
Kuka yi motar ɗin ku? Ku kuke haɗa injin ɗin da kanku?
Har aka kai ma ni ake ba kwangila injinan na Amfif. Aka kai ana ba mu kwangila, sai a ba da injin guda 50. To sai abin ya dawo bisa 'yan kwangila, aka ce a yanzu mécanicien bai kamata ba a ce ana ba shi kwangila, dole abu da 'yan shi sai dai ga irin abin da ake so, sannan su 'yan kwangila su kawo, sannan shi mécanicien ya haɗa. Kala muna yin wannan muna suka ce kuma har yau mu fara ba mutane horo. Sai suka ce za su yi an tranche tranche za su yi. Sai su yi première tranche, deuxième tranche, aka yi groupement, sai a samu cikin groupement mutum 13, sai a ce kowa ya kawo ɗan shi. In ya tai wajen barwa, in injin ɗin shi ya ƙi a ɗaya formation yadda za a ɗan kwalkwala ya tashi. To daga nan ne har mutane cikin wannan wanda muka ba horo a yanzu dai su marana a wanda muka ba horo daban, kuma akwai wanda su suka ba wasu sun iya aikin.
An ba wasu, wasu sun ba.
Eh, sai muka tunda sun iya, to bari mu bar masa can mu ma. Mai gidanmu Allah ya shi kanshi da rahama. Mamman Sanvai, Allah ya shi kanshi. Allah ya kama mashi. Lalle shi ya koya mu wanga aiki sosai. Ya mai iya aiki dai gadan-gadan shi ya koya mu. Cikin garaji mu 35 ne garaji ɗin mu.
Wani waje ne take a wancan?
Nan Ɗan Rimi. Nan ne Ɗan Rimi, nan ne garaji ɗin mu take.
Ta gyaran mota.
Ta gyaran mota da motuna da uwayenmu da kakanninmu da magadanmu duka gaba ɗaya wanda ya taso ya san Ɗan Rimi an yi gyara nan wurin. Akwai wanda ma mu haban mu ritso su ba ma, wanda suka fara gyara na farko. To yanzu kuma muna cin albarkacin Annabi, muna cin albarkacin su ne. Da an ce Ɗan Rimi kaji an gaye mu, in an ce Ɗan Rimi a fara gayi na ma. Kuma alhamdulillah.
Rayuwar chef na ce dami dami aka samu ciki tun daga wajen aure, kai ne kama kanka aure ko ko ladan noma ce ko ko mai gidanka ya maka, shine muke so.
To alhamdulillah, gaskiya aure ni na maka na aure. A lokacin da aka ɗauke mu za mu ta soji, har mun tahi an kai Yamai.
Ka baɗi nema?
Eh, har mun kai Yamai muna cikin kan shikenan, sai wata ran motar ya ƙiya. Sai aka ce ai sai an ce an nemo mécanicien, sai na ce masa a ku bari in daidaita muku shi cikin palais. Wajen an 90, 89, 90. Sai suka ga na kwance motar, na je ragila masa na akwai mina tada. Sai suka ce a wanga kai mu riƙe ka, ko ba da saboda soja ba mu riƙe ka aiki. Sai na je na ce masa to ni gaskiya mai gida aikin nan da soja gaskiya ba ni shi. Sai ce to wanda kake so ka zaɓa guda. Na ce mechanic. Sai ce to Buba mu riƙe ka kawai ka taya ka. Kawai na tawata. Shi ne har Allah sa na zo ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, sai aka ɗauke da aiki plan. Ina nan ina aiki nan plan. Sai aka ce a gonar Sabon Kuɗi motar ya ƙi ta in dibo. Sai na tai da na je na diba mu Alhaji na yi komi. Sai Alhaji ya ce to daga yau kai ni na riƙe ka hannuna. Sai Alhaji ya riƙe ni. Ina hannun shi. Shekara 30 ne hannun Sabon Kuɗi. Bai hana ni in ta yi aiki na, amma sai na je na yo mashi nashi. Bai hana.
Ke kulawa da komai naka.
Gaskiya shi ke kula Alhaji. Alhaji Allah mai albarka shi ke kula. Dan ga lokacin nan ko na zo garaji ko ban zo ba, har ya riƙe ne ce duk wata na Allah ina da jika 50. Ko na tai garaji ko ban tai ba, amma in tsaya in mashi aikin shi. Haka muka tai sai da muka shekara 5 na dawo na ce Alhaji haka ba ta gyara, ƙara in yi haƙuri in zauna wurin ka kawai in ci gaba da aikin da ka sani. Har sai daga baya mun kai wajen shekara 20 da wani abu, sai na ce Alhaji so da ke in yi fondation. Ya ce ta mi? Na ce ina so in girka yarana tunda yanzu ba yiwu a ce ba ni da yaron wajena a ce wanda bai iya aiki na ba, ɗana wanda na haifa. Sai ce to ba matsala. In na tai na mashi aikin shi na ƙare sai in dawo in garaji ita. In na tai na mashi aiki sai in dawo garaji. Haka muka ta yi. Har Allah ya raba mu da Alhaji ba wata matsala. Sannan magana kuma ta farko ka tambaye ni zancen armi. Alhamdulillahi cikin wanga aikin mechanic saboda Allah lokacin nan na samu kuɗin aure. Lokacin nan duka aure kwata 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 jika 150. Yanzu shekara 32 da na yi armi. Ana sayan kayan zaman lalle, wani wane ne, wani mine ne. Kuma ka san aka ce za a arman gida ba wasu gudan kuɗi ake kaiwa ba. Duk da taimaka ma juna ne tunda arman gida ne aka mu da ni da ƴan uwata. Sai aka ce to duk abin da ke gare ni wannan na hikari in ba da, nace jika 150 aka ce in tai in kawo.
Lokacin nan wani abu ne.
Eh, lokacin nan wani abu ne gaskiya. Gashi yanzu haihuwa ta 15.
Ina da ɗaya 'yan shekara 30.
Ƙara wata baitin ita waccan talada noma.
A gaskiya akwai, alhamdulillah. Bayan waccan nayi wata, bayan ita ma nayi wata.
Masha Allah.
Eh, kuma yanzu ina da mace biyu.
Yin fice koko suna wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Ubangiji yake yi wa wasu daga cikin bayinsa.
Ilimi ko baiwa, a riƙa labarinsu su zama taurari abin koyi da kwatance saboda yadda suka shahara.
Sai dai ba kowa ke zama gwani ko fitacce ko kuma matsayi ba tare da ya sha wata wahala ba.
Domin sanin irin tudu da gangarar da wasu suka shawo, ƙalubale da nasarori kafin su zama taurari shakallo a cikin jama'a. Ku kasance tare da shirin In Kaji Wane Baban Zaba.
In Kaji Wane Baban Zaba.
In Kaji Wane Baban Zaba.
A kowane daren Laraba akan tashar Almansur TV.
Almansur TV.
Almansur TV.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ku kasance tare da mu a shirin In Kaji Wane Baban Zaba.
Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Kaga dai yanzu aiki muna taya Difa mu yi aiki, muna taya Zandar mu yi aiki, muna taya Tanit mu yi gyara, muna zuwa Yamai mu yi gyara, muna zuwa Tillabéri gyaran janareto. Akwai injin inda ma da ya gagara aka ce baya gyara, muka ce a'a, a je kai mu gano Wajen Tillabéri ne.
Wani waje.
Aka ce a'a, muka ce a dai kai mu gano shi. Da muka je muka ce muna iya tada, aka ce to nawa za a ba mu? Muka ce a'a, a bari sai mun tada, in mun ga mai bakin ƙoƙarin mu ya tashi shikenan. Kuma Allah da ikon shi muka ci nasara, muka tada wannan injin. Ka gani, kuma nan ya mai aviation, cikin aviation akwai injin ɗin da ya gagara, shi ma mun je mun yi aiki. Kuma Allah ba mu basira, mun san bayan mu ba ne, yan Allah ne. Dan in mutum ya ce shi wani shi ba kowa ba ne, kuma mutum ba ya gwada shi kowa ne shi. Alhamdulillah, wannan na koya ma aiki, ACF ta kawo wasu Tubawa daga Taskar, ta kawo wasu mutane kuma daga ina ne kuma garin na mamance sunan garin, kawo mutum da goma goma ne suka ebo, suka kawo masu sunan da suka ce a ba su horo mu koya masa aiki cikin wata guda, in sun iya su kuma za su ba mu kado. Muka koya masa aiki cikin wata guda, suka iya, suka iya. Sai aka ce ma ANPIP, to bari a ga ma ANPIP ga wanda ke da horo ya koya ma wannan mutane aiki, a tuntuɓe shi. Aka tuntuɓe na je ANPIP ta ɗauke maka koya mutum nan Iyatawa, kawai mutum 10 suka ba mu. Nan Maraɗi sun ba mutum 10, Zandar suka kawo mutum 10. Da aka gama koya masa aiki cikin wata guda, sai aka ce to an bani kado na 2 miliyan. Wannan kado ba kuɗi ba aka bani. Sai suka mamarin suka ce in gudu garaji ita shagona wanda nake da shi in dai na wani. Sai na zo ce masa wanga shagon nan wani. Suka yi wa garin hoi ta tol, suka kashe dai kawo misali 2 miliyan. Sai suka ce za su ba mu kura shanu da jakkuna da felilika, duk dai kayan aiki da material, kes a uti kes 10 aka bani.
Duka suna nan ana amfani.
Eh, muna ta aiki da sai suka ce za su gwada mu fandan yan nan su ga muna ci gaba.
Aka wai ga a baya zuwa yanzu, mi za ku cewa game da sha'anin gyaran injin da sauran harka ta garaji, hiya take ta hiya?
To,
Ci gaba ake gani ko baya?
Mu yanzu akwai ci gaba gare mu, alhamdulillahi. Mu yanzu abu guda muke so, yan baya su san menene mechanic, su aje hankalinsu. Ka san bai yiwa ka kawo masana'anta a ce babu wata baraka cikinta, ba ya yiwa. Kaga na farko a sai an akwai kurakurai muna samun su. Wani ko baka mashi abin ba sai ce ka zalunce shi, tunda harkar kayan zamani yanzu ta zo da matsala. Wani kuma yana ganewa. Muna samun matsaloli bisa masu injina na wuta, masu ɗauka in aka kufir su ka stabilizer su sanya, sai su kawo group stada. To ka ganin wurin kwantar ce ake yi, da ka stabilizer ka saba group, to ka kawo konewar shi da matsaloli. Ka gani, wani kuma in ya sai inji shi ba ruwan shi da bidan, sai in ya tsaya sai zo ya ce ai nan na kawo revision, kuma revision yanzu inji ya lalace. Muka ci kayi vidange a rabon mu da vidange yanzu.
Su ne matsalolin ku da jama'a?
Eh, muna da matsaloli da jama'a waɗanga na irin waɗanga, kuma da yaran garage. Ka san yaran garage ba ka ce ka tsira shi wuri guda. Diyan da ka ba da baya ka tafi, in ka dawo sai ka ga yadda ba ka so. Ka ga na farko ka aje kayan mutane su ɓace, ba ka ciyawa da ni. Dole kai shaf kai zaka ɗauka haƙuri wannan abin ka maida shi. Eh, Ko kuma a na ta wajen aiki wannan abu ya kare, ni na karya shi, bari ko a bari in gama mai abin ya so, a ka cuce shi. Kamata kai da ka kare shi to ka je ka so abin su ka maida masu. Sai dai in mutum ya ce a wannan abu tsotsai ne ya zo kawai haka Allah ya so wannan. Amma muna da kurakurai da dama ba su kan aikin mu, sai dai Allah ya hidda mu, mu ba mu hidda kanmu.
Wacce alaƙa ke gare ku da sauran masu gyaran mota da sauransu, ganin cewa ku janareto kuka hiba kari?
Gaskiya alhamdulillah muna da alaƙa sosai da masu gyaran mota. Wani mai generator kawo mota yake, kayan shi ma na mota ne. Kaga muna buɗe generator mai piston 6, muna buɗe generator mai piston 4, muna buɗe generator mai piston 3. Tunda dai har duetan saboda yara su samu su iya. Amma manyan motar dole sai babban, eh, dole.
To kamar kuna da wata ƙungiya ta masu gyaran janareto ko kuna cikin ƙungiya ta magyara ne baki ɗaya?
Alhamdulillah muna da ƙungiya Ta masu gyaran mota gaba ɗaya da janareto.
Ta masu gyaran janareto.
Duk wanda zai buɗe motar diesel ya gyara, haka mai wanda zai buɗe motar ɗin mota ya gyara, ya san abin da yake yi. Da kaji mekanisiyan ya ce ya mace kaza, to bai tsaya ya horo ba cikin gyaran shi, bai horo ba, akwai lalata shirman shi. Kuɗi ya samu gaba ba aikin ba. Shi ko in ka ce ka samu kuɗi gaba, ba ka tsaka tsakaninka da Allah ba, sai ka ganda ba ka so.
Yanzu ya kuke kallon yaran da suke zuwa koyo da ɗayan ku da ɗayan dangi da sauransu, ya tsarin sai yake da kwakwalwar da?
To alhamdulillahi waɗanda muka koya mu aiki na farko gaskiya sun ba mu darajar mu da kuma sun iya riƙe abu da kyau. Kaga yanzu yaron yanzu kuɗi kawai yake so, shi dai kuɗi kawai. In dai yaron yanzu ne, shi yanzu yanzu ne yayi a bashi kuɗi, haka ne yake so, yanzu yanzu ne.
Sha yanzu magani.
Sha yanzu magani yanzu. Shi ko ba haka nan ne ba. Mu akwai wanda gyara ma an kawo ma taimako ne. Wallahi wani abun in ka ji mutum sai ka bashi wani sai ce da Allah wani diba mana yau kwana na kaza ban yi ban ruwa ba, wuri na zai ƙona, ba ni da abin da zani.
Masu noman rani nan.
Surtu masu noman rani dole mu amsa mu gyara masu. Wani in yayi adalci in abin shi ya kai na zuwa ya ce wani lokaci kaza ka mana aiki ga wani abu. Wani kuma sai da mu da shi ba kawai gaba ta shiga. Eh, da mu da shi kawai sai ma nesa nesa da ya ga mu kawo ga bala'i. Eh, kaji yadda muke.
To menene gurin Shaf Lauli? Me gurin ka?
To yanzu dai ni guri da alhamdulillah ka san ɗan adam bai rasa guri da dama.
An yi gidaje, an yi motoci da yayi.
Alhamdulillah ga lokacin da na fara gyara zuwa yanzu. Eh, misali dai, misali mota dai ga lokacin na fara sai in saida, da lokacin nan ina cikin gyara kuma sai in je so mota ina dan gyara ina saida. Ga wancan lokaci zuwa yanzu na kai ga wajen mota 30, in yi in saida, in yi in saida, in yi in saida. Ko ba gaskiya ba? Gida saboda Allah na yi gida biyu. To ga saƙona bisa ga al'umma, mu dai Maraɗi yan uwan juna muke, daga ɗanwa sai ɗan ƙani sai ƙani sai magaji. In muka ma wani sheri kanmu ne muka yi ma, wanda ya ma wani sheri kuma kanshi ne ya ma. In kuma kan mutum alheri ka kyautata mashi, kanka ne kai ma. Ni ba ni ta yi ɓannan mutum, tsakanina da Allah na yi imani da Allah ba ni ta yi ɓannan ka wajen gyara. In ce ka yi kaza ka a ba ni, in ka yi can da kai da Allah. Amma na san akwai ƙazahi, kuma ya kamata a ce mun haɗa kanmu Maraɗi, mu haɗa kanmu, duk abin da zai zuwa mu gyara shi. Zuwa wajen mahukunta, in kaga an kai ga zuwa wajen hukuma, abu ya kai inta ya kwaɓe, sai ga da kai da mutumin babu daraja, babu daraja, ka kai ni ƙara babu daraja, saboda abin da bai kai ka ba an sallame ka gobe fa. Amma muka tsaya muka gyara kanmu sai mu ji daɗi mu duka, har muna koma muna gaisa muna mu'amala irin ta da.
Kana da wani sako ƙarshe ga matasa?
Akwai sako ga matasa.
A gurguje.
Yawa, sako na a gurguje, matasa su yi hankali. Sata ba ta matashi, ya kama sana'a yi, kuma cikin sana'a A bar sata da shaye-shaye.
A bar shaye-shaye.
Muna ganin su ga sunan, sai mutum ya sha sai ya zo sungumi abinka, sai nuna maka wai ba ya maka mursisi. Saƙona shine da Allah da Annabi, duk inda matashi yake tsaya tsakanin shi da Allah ya koyi aiki, da wanda ya aiki da wanda bai iya ba, Ubangiji Allah sa ya gane, ya nemi sana'a. Kuma magabaci mai gidanka uba ne, duk wanda ya koya maka sana'a ba kamance shi har abada. Ni ba ni mance ban san har abada. Allah mai albarka da shi da kanan babana Ubangiji Allah masa albarka, kuma Allah ya ji kan mahaifa. Mun gode ma Allah, mun gode ma mahaifa da suka aihe mu har Allah ya sa suka tace Allah muku albarka, muka gano muka shiga sana'a yi. Inda babu addu'a uwaye da zama ce masu tambele. To su yanzu yara yanzu ba ma addu'a suke so ba, kuɗi suke so. Da ka ce ka mutu addu'a sai ce akwai wani abu nan ka bani ka bar addu'a. To ka gani. Nan garaji duka ɗiyana ne, duka. Wanda ba ɗiyana ba ma ɗiyana ne. Tunda na kama su hannu biyu, da ɗiyan abokai da ɗiyan makwabta duk suna nan waje na. Alhamdulillahi. Kuma ni na ji daɗi wannan yaran ne zanne tare da su har yanzu babu wanda za a ce mana rashin kunya wanda ba ita sau na kama girma na da daraja ta, ko ba gaskiya ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na Mutum da Sana'a shi, kamar yadda za ku iya lura lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya kawo jikin shi, yadda ta kasance kenan tsakanin mu da Shaf Lawali na Ɗarimi, ɗaya daga cikin masu gyaran injin ko janareto da ya jima sosai yana wannan harka hanan Maraɗawa Ɗarimi kuma cikin jihar Maraɗi. Tare da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Hamadin sauran abokan aiki waɗanda suka tace shirin kuka ji shi kuma ya je muku a bisa wannan YouTube channel mai suna Almansur TV. Ku ci gaba da kallon mu, ku ci gaba da danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Sai ku tarbe mu a wani sabon shiri na Mutum da Sana'ar Shi. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.